Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagar misali, wanda da ikonsa da yardarsa ya kawo mu wannan rana mai daraja, wannan lokaci mai albarka. Kamar dai yadda nake ta cewa, sunan dai shine Alhaji Nura Ikon Allah Sai Kallo, wanda a Ikon Allah Sai Kallo TV a nan muke gabatar da ayyukanmu. Kamar yadda nake alƙawaranta ma 'yan Najeriya cewa za mu ci gaba da fitar da jadawalin 'yan takarkari waɗanda za su ci zaɓe gwamnoni a 2023. To hakan dai gashi dai yau ma mun ƙara ɗaukar jiha ƙwara shidda, wadda yanzu insha Allahu in kuna bibiyan mu za ku ji ta, kuma za ku ga su wane ne za su iya cin waɗannan zaɓuɓɓuka a waɗannan jihohi. Ta farko akwai Akwa Ibom. A jihar Akwa Ibom, bakin gwargwadon misali, mun yi abin nan nata. Na biyu akwai Bayelsa. Ta uku akwai Cross River. Ta huɗu akwai Ebonyi. Ta shida akwai Edo. Na biyar akwai Imo. Waɗannan jihohi, bakin gwargwadon misali, mun yi bincike mun gama gane cewar su wane ne za su iya jagorantar waɗannan jihohi. To, bari mu ɗauki Akwa Ibom. A Akwa Ibom, bakin gwargwadon misali, akwai jam'iyyu da dama waɗanda suka fito suna neman takarar gwamnan jihar Akwa Ibom, amma bakin gwargwadon misali jam'iyyar da ta yi gaba wadda take da rinjaye wadda za ta iya samun ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya, Allah shi ke al'amarin shi, amma jam'iyyar PDP ita ce ta samu damar, za ta iya samun damar lashe zaɓen wannan jiha. Wannan bawan Allah ɗan takarar nan shi ne wanda zai iya zama gwamnan jihar Akwa Ibom bi iznillahi. Ba mu ke yi ba, Allah shi ke yi. Sai mu tsallaka zuwa Bayelsa. Ita ma a Bayelsa, bakin gwargwadon misali, jam'iyyar PDP ita ce dai ta yi kan gaba a ɓangaren samun gwamnan jihar Bayelsa. Wannan bawan Allah da kuke gani shine zai iya zama gwamnan jihar Bayelsa a 2023. Sai mu tsallaka zuwa Cross River. A Cross River ma, bakin gwargwadon misali, akwai jam'iyyun da suka hito suna neman takarar gwamnan jihar Cross River, amma jam'iyyar PDP ita ce za ta samu damar lashe zaɓen gwamnan jihar Cross River a 2023. Wannan bawan Allah shine wanda zai iya zama gwamnan jihar Cross River. Ba mu ke yi ba, Allah shi ke yi. Sai mu tsallaka zuwa Ebonyi. Bakin gwargwadon misali, a jihar Ebonyi akwai jam'iyyu da suka yi yunkuri suna neman cewar neman takarar gwamnan jihar Ebonyi, amma bakin gwargwadon misali jam'iyyar PDP ita ce za ta iya samun dama wadda za ta lashe takarar gwamnan jihar Ebonyi. Ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi. Wannan bawan Allah shine wanda zai iya zama gwamnan jihar Ebonyi. Ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi. Sai mu tsallaka zuwa Edo. Edo ita ma, bakin gwargwadon misali, akwai jam'iyyu da dama waɗanda suka fito suna neman takarar gwamnan jihar Edo. To amma bakin gwargwadon misali jam'iyyar PDP a wannan karo ita ma ita ce ta samu dama, za ta iya samun dama ta lashe wannan takara bakin gwargwadon misali. Wannan bawan Allah shine zai iya jagoranta wannan jiha a wannan karo. Sai mu tsallaka zuwa Imo. Bakin gwargwadon misali, ita ma Imo akwai jam'iyyu da dama wanda suka yi yunkuri suna son su samu gwamnan jihar, amma bakin gwargwadon misali jam'iyyar APC a wannan karo ita ce za ta samu damar da za ta lashe wannan kujera ta takarar gwamna a 2023. Wannan bawan Allah shine zai iya zama gwamnan jihar Imo. Ba mu ke yi ba, Allah shi ke yi. Kamar yadda nake ce muku, mun ɗauki jihohin nan ƙwara shida, ga su mun gabatar muku. Na gode, na gode. Sunan Alhaji Nura Ikon Allah Sai Kallo a Ikon Allah Sai Kallo YouTube channel, a nan muke gabatar da ayyukanmu. Ku huta lafiya. Na gode.